Misali, akwai gada da kuke yi ta nan Ɗan Agundi, akwai ta Tal'udu da makamantan waɗannan. Kusan al'ummar jihar Kano suke ta ci gaba da ɗiga ayar tambaya a cewar sun ga aikin yana ta jan ƙafa har zuwa wannan lokaci, ina aka kwana? Wasu ma suna ta zargin kamar a tunda yanayi ne na siyasa, akwai kuna jan ƙafa ne saboda lokacin siyasa idan ya zo ku yi amfani da waɗannan ayyuka. Mai gaskiyar wancan kusan zarge-zarge da ake yi muku?
To gaskiya wannan zargi ba gaskiya ba ne, saboda wannan ayyuka an ɗauko su ne ba wai kawai don siyasa ba, a dan a kyautata wa al'ummar jihar Kano. Kuma wannan ayyuka da aka ɗauko dama blueprint ne na mai girma gwamna da kafin ya shiga mulki duk ya tsara wannan ayyuka zai yi su. Kuma ina gaya maka, su wannan ayyuka da muka sa na gadoji, katafaren gadoji ne wanda lalle gwamnati ta mai da kai akai sosai, kuma mun samu idanu muna bin sau da kafa. A yanda muka so, kamata ya ce gadar da ake a Ɗan Agundi, ƙarshen wancan watan da ya gabata mun fara amfani da underpass. To amma shi aiki kana naka ne, Allah na nashi. An samu yan mushkiloli nan da nan, amma duk da haka muna da mun ƙarfafa musu kuma mun tsaya akan su cewa nan da sati ɗaya biyu Allah da mana sun fara amfani da underpass. Sannan shi ita kuma gadar ana nan ana ta yanzu, inda abin da rage mana da akwai abin da ake kira beams, pre-stress beams, su ne wanda ake suke ɗaukan slab wanda shi gada take, motoci suke tafiya akai. A tila kuma suna can ƙasa. Ita wannan, shi wannan pre-stress beams shine wanda slab na inda motoci suke bi yake kai, shi ke ɗaukan nauyin wannan abin, shi kuma yake miƙawa PS, PS kuma yake miƙawa columns. To wannan beams su ne muke ta casting yanzu, muna ta faɗaɗa, ana ta casting ɗinsu. To in Allah ya da muna kyauta sun zamu gama wannan beams sun gaba ki ɗaya, da muna buƙatar kusan 100 da wani abu ne. To muna ganin in cikin da Allah zamu gama wannan beams sun gaba ki ɗaya nan da wani ƙanƙanin lokaci. To muna gama wannan kuma abin da ya rage sai mu ta shimfiɗa kankare.
Kuna hasashen kamar gadar Ɗan Agundin ka iya samuwa gabanin a kammala ita Tal'udu kenan?
A duk za mu kammala su lokaci ɗaya muke tsammani. Dan na Tal'udu su ma sun yi nisa sosai, yanzu kusan wannan kunnuwan suke yi. Sun ita main gadan sun gama ta, inda yake suka bari da ga cewa za a yi connecting ne da kunnuwa. To kuma yanzu an sun jajirce akan yin kunnuwa. Abin da muke tsammani cikin da Allah, in Allah ya lamince mana, nan da Disamba gadojin nan guda biyu za mu gama su, mutane su ci gaba da amfani da su cikin da Allah.